Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da ake amfani da ganyen zogale wajen magance matsaloli daban-daban a jiki na ɗan adam ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan da kuke gani zogale kenan, wanda ake ce mar alban da Larabci. Alban shine zogale da Larabci ko zogala, ya danganta da Hausan garinku. Mu Kanawa zogale muke cewa, wasu kuma za ka ji suna zogala. To shine dai wannan zogale, kuma yana da tasiri, yana da fa'idoji, ana magance matsaloli da dama da shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda wannan shine zogale, kuma da Turanci ake ce mar fenugreek, afwan, moringa leaves, moringa leaves, moringa leaves shine ganyen zogale. Ganyen zogale yana da tasirurruka daban-daban, kuma ana magance matsaloli daban-daban da shi na jiki, domin ana magance matsalan fata, ana maganin fata da shi, gyara fata ta yi haske, ta yi sheƙi, cire tabo, cire ƙuraje da ƙyasbi. To a wannan bidiyon za mu yi magana da kan yadda ake magance ƙyasbi, tabo da ƙuraje da ganyen zogale. Ƙyasbi, ƙuraje da ganyen zogale. Duk da na ga wani ya ce haka in aka yi blending ɗin zogale ana sa zuma ga mai sikila yana magance ta kuma yana saukar da ita a tare da shi. To dai yanzu wannan za mu yi magana akan ƙyasbi da tabo da yadda za a magance su. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan ƙyasbi. Ƙyasbi wani matsala ne na fata wanda yake fitowa a jiki, a jikin fata, wani gurin a ga yayi fari-fari haka kamar yana ɗan round round, ko kuma fata dai a ga tana wani alama na haske-haske fari-fari haka, shi ne ake cewa ƙyasbi. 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 To masu fama da matsalan ƙyasbi, to wannan ganyen zogale za su yi amfani da shi su magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Yanda za a yi shi ne, idan aka samu ganyen zogale aka ɗan murtsuka shi ko kuma aka ɗan samu abu, kika ɗan samu haka kika ɗan daddaka shi sosai yanda ruwan ganyen zai fito. Idan ruwan ganyen ya fito, to ruwan ganyen nan shi za kina ɗauka kina gogawa a duk inda ƙyasbi yake, ko kana gogawa a duka inda ƙyasbi yake. Duka inda ƙyasbi yake za ka goggoga, ka goggoga, ka goggoga, ka goggoga. In ka goga sai ka bar shi at least sai yayi kamar minti 30 tukunna, sai mutum ya samu ruwan ɗumi ya wanke. Haka mutum zai ke, idan mutum ya so zai yi sau biyu a rana. Da safe idan ya tashi kafin ya shiga wanka ya ɗan goga ya bar shi minti 30 sai ya wanka. Da daddare ma idan kan ya kwanta ya ɗan goga, sai in zai wanka sai ya wanke fuskar shi. Zai iya samun man kwakwa mai kyau ko man zaitun mai kyau ko almond oil mai kyau yana shafawa. To in Allah ya yarda duk wannan ƙyasbin zai tafi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce da za a yi amfani da ita domin a magance matsalan ƙyasbi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu wanda Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.